Bismillahirrahmanirrahim. Izzata, babi na 17. Ni kam Abdulrahman tsoro nake ji, tsoron masu kuɗi nake ji kar a zo a samu matsala. Gaba iyayenta su ce ba za ka aure ta ba, za ka cinye mata gado da mahaifinta ya bar mata ne. Ina jin tsoron masu kuɗin nan. Ko ta zo ta yi ta ɗibar kuɗinta a ce kai ne ka sa ta. Murmushi ya san cewar maganar Inna gaskiya ce. Duka kuma ya san abin da take gudu kuma yana da gaskiya, don haka ya kwantar da kai cikin taushin murya ya ce, Inna ki kwantar da hankalinki, insha Allahu babu abin da zai faru. Dan na san ina tare da albarkarki da addu'arki, Allah ba zai bari ba, zai kare ni. Jinjina masa kai ta yi cike da gamsuwa da lamarinsa. Wani kwano da ke rufe gefen da ta janyo ta buɗe kwanon, rama ne da ta yi da jajjagaggen tarugu da daddawa da magi, ya yi kyau sosai. Ga abincinka. Ai kuwa ya ci sosai yana godiya. Bayan magariba gidan su Zara amarya an yi shagali sosai. Mahaifinta ya ce babu abin da za a yi na sheɗana don shi Ustaz ne. Ko da suka kira DJ korarsu yayi aka yi walima da kansa ya yi wa'azi. Shigowa ya shaidawa Ammi ta sa Zara ta yi sallar nafila bayan isha domin shi kaɗai zai kai ta ɗakin aurenta. Haka addini ya tanadar. Ya miƙa wa mijinta ita ya baro su. Bai son kowa ya ji. Ammi ta amsa da to, ta nufi ɗakin da Zara ke zaune da ƙawayenta ta ci ado sosai. Kyawu irin na Zara dama akwai shi, balle ga kwalliya da ta yi, ta ci ado, don ita ma ba baya ba wajen kyau. Mahaifinki ya ce ki shirya da an yi sallar isha shi zai ɗauke ki ya kai ki gidan miji, ba sai wani ya je ba. Ai maganar da Amma ta yi ji ta yi kamar an dasa mata mashi a ƙirji. Haka kawai take jin fargaba cikin zuciyarta yadda za ta kasance tsakaninta da mijinta Salihi bawan Allah. Bai san yadda take ba ya amince da ita matsayin ta ƙwarai. Ƙwalla ta taru a ramin idanunta, ta cuci kanta ta cuci iyayenta da suka yi mata tarbiyya take nuna musu ita ɗin ta ƙwarai ce. Taɓo ta ƙawarta ta yi, haba Zara. Ke fa jaruma ce duk yau na lura da yanayinki, wallahi kar ki ji tsoron mazan da ba damuwa suka yi ba da hakan ba. Jinjina kai Zara ta yi haɗe da sakin sassanyar ajiyar zuciya. Kallon agogo Kamal yana sashensa shi da abokanansa su Hafiz sai tsokanarsa ake yi yana jin kansa on top. Ka san amfanin auren gidan mutunci kuwa? Ko ka san mahaifinta ya kira ni ya sanar min da shi kaɗai zai dawo da shi kaɗai zai kawo ‘yarsa bai yarda da bid'ar da ake yi ba. Wallahi na ji daɗi da babu mai kwana yau ni zan kwana da abata. Shewa suka sa suna ihu a ɗakin. Abokin Kamal ne ya ce, ni ko ango ya dace ko hoton amaryar nan in sani domin gobe da sassafe zan koma Abuja ina da baƙi a kamfani. Babu musu Kamal ya ciro wayarsa ya lalubo hotonta yau bayan ta yi kwalliyar walima. Ya miƙa wa abokin nasa ya karɓa cike da fara'a. Yana tozali da hoton ya sauke fara'ar da yake jikinsa ya ɗau rawa. Ya shiga zooming ɗin hoton yana kallo a fili ya furta Zara ɓadda kama. Kamal ya kalle su kai wato kallon hoton matata kake kana sumbatu. Ba ni nan ɗan iska kar ka zo kana jin wani abu kallon hotonta kawai kafin in angwance da paradise ɗina. Kallon wawaye yake wa Kamal. Ya ma ji daɗi da bai ji furcin bakinsa da ya suɓuce ba. Lallai za ka angwance, ya furta a zuciyarsa. Murmushin ƙarfin hali ya yi masa kawai yana masa wani irin kallo. Shi tausayinsa yake ji don ya tabbatar in dai Zara ɓadda kama ce. To maza dai ba a faɗa mata su sai dai kawai fatan da zai wa aminin nasa shine Allah Ubangiji ya tsare shi ya kare shi da cutar zamani ya sa Zara bata ɗauko wata cutar ba. Ya yi nisa cikin tunani. Hafiz ya zungure sa, kai Tahir mutanen Abuja ya ne? Ya daga tunani haka ko an caja maka kai ne budurwarka ko ka kai ma son auren ne ya shige ka kana so ka more yadda Kamal ɗin duk ya ƙosa. Ba za ka gane ba. Tunanin tafiyar gobe nake ina da abubuwa da dama sosai a gabana shi yasa asubar fari zan bar garin nan. An fa yi sallah mu je masallaci ko? Ya dube su yana kallon agogo. A tare suka fito don zuwa masallaci. Haka suka yi ta gaisawa da mutane a harabar gidan. Can nesa da gate Bilkisu ce tsaye da ƙawar tafi suna magana. Fitowarsu daga cikin gidan ya yi daidai da shigowarsu. Duka a tare suna kallon gate ɗin gidan yayin da idanuwan Kamal da na Bilkisu suka haɗu da juna. Lokaci ɗaya mata wani kallo ita kuma ta san yana yi ba.
Tahir kuwa hailala ya shiga yi ba tare da ya motsa a wajen ba, kallon tsantsar kyau na halitta irin na Bilkisu yake yi. Bai san sun yi gaba ma sun bar shi sai da Hafiz ya dawo ya janyo shi. Ajiyar zuciya ya sauke, ka ga abin da na gani kuwa? Ka ga wata kyakkyawar yarinya ce mai shegen kyau? Mai sanye da blue lace ɗin? Ajiyar zuciya Tahir ya yi daidai isowarsu masallaci ya furta, ƙila rabona ce. Kawai ya ɗauki buta tafi Hafiz ya bi shi da dariya yana kaɗa kai. Wai da gaske fi kike yi Zara matar yaya Kamal 'yar iska ce? Da gaske Fanko ya auro? Da gaske rabi ce ba guda, da gaske rabi ce ba guda ba. Ta yi magana jikinta har rawa yake yi saboda tsananin mamaki, yayin da idanuwanta suka cicciko da ƙwallon farin ciki. Rahina Shishe dai kin fi kowa sanin yadda take bin diddigi da samo labarai, sannan ta tabbatar min da wace ce Zara Auwal. Idan haka ne ko abin da Auwal ya guda ne ya same sa. Idan haka ne ko abin da Kamal ya guda ne ya same sa. Dama ai Annabi ya yi gaskiya da ya ce mazinaci baya aure sai da mazinaciya. Shiru Bili ta yi, bugun zuciyarta ya ƙaru, suna ci gaba da tattaunawa suka hango su sun dawo daga sallah. Da sauri Bili ta jawo hannun Fi, mu shiga ciki mu yi sallah sai mu ɗauke ki mu sauke ki a gida kin ji? Shi kuwa Tahir tun daga nesa yake kallon Bi har suka shige gate ɗin. Zara ce zaune a kan katafaren gadonta, ta yi kyau masha Allah. Mahaifinta da kansa ya damƙa su Momi amanarta, su kansu aka yi 'yan addu'o'i aka watse, aka bar amarya a sashenta. Tawagar su Kamal ce ta taho na rako ango tun daga waje ta jiyo muryar mai kama da Tahir. Zaro ido ta yi, ta dago kai da sauri jin za su shigo, ta sunkuyar da kanta ƙirjinta na dukan uku uku. Nan da nan gumi ya shiga karyo mata. Amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida. Allah ya sa alheri, Allah ya kawo biyu sau biyu, uku sau uku. Dariya suka sa ita dai Zara kanta yana ƙasa, bata ce komai ba, sai murmushin ƙarfin hali da take yi domin ba ta fatan haɗa ido da Tahir. Shi kuwa Tahir ganin yadda ta sunkuyar da kai ya sa ya yi murmushi cike da duniyanci. Zara amarya, ba ki so ki ɗago mana fuskar ki mu kalle ki mu ganki ko? Mu da za mu kama hanya gobe. Hararsa Kamal ya yi. Fuskar Paradise ɗina mai tsada ce, ita kanta mai tsada ce, don haka kar in sake jin wani ya ce zai ga fuskar matata yauwa. Ɗago ido Tahir ya cike da zolaya. Ridi, kar ka damu ai na ga mata a gidanku, ni ma haka zan hana ka kallon Bilkisu na. Yadda ya kira sunan ya sa gaban Kamal ya faɗi, amma da yake namijin duniya ne, cijewa ya yanzu da ya yi addu'o'i ku kama kanku, kowa ya je katifarsa tana jiransa. Dariya suka sheƙe da shi cike da shaƙiyanci. Amarya sai mun zo cin girkin amare ko kuma mu zo tashin ku gobe. Ya ƙyalƙyale da dariya. A waje ya ga Umma da Bilkisu za su wuce gida, yana iya hangen namiji gaban motar yana jiran su. Haka kawai zuciyarsa ke ayyana masa wani abu, haka kawai jikinsa bai basa ba. Basarwa ya gaida Umma, duk yadda yake satar kallon gaban motar bai ga fuskarsa ba sai bayansa. Sai dai samun kansa dai yana son ganin ko waye a gaban motar, amma ba shi da halin hakan. Sai kawai ya juya ya cikin gida jiki ba ƙwari. Driving motar yake yi amma hankalinsa yana kan hirar da Umma da Bilkisu suke yi dangane da hidimar bikin. Umma ce ta kaɗa baki ta ce, Bilkisu wancan kamfanin ɗan Maliki Trading Company za ki kai Abdulrahman ko? Eh Umma, can nake son na kai shi. Ina son sunan kamfani ɗin saboda sunan Abba na ne. Ina son sa fiye da kowanne, shi yasa zan kai shi nan. Ko kunya ta biki ji ba? Shi ko Abdulrahman gabaki ɗaya jin kansa yake yana sara masa, ya daɗe da sanin sunanta da sunan mahaifinta, amma zuciyarsa na neman kwarkwancewa yau da ya tabbatar wa kansa 'yar marigayi Bala ɗan Maliki ce. Waigowa ya a karo na farko ya kalli gefenta da take zaune. Sai ɗan fuskar ta ya kalla take ta juya masa zuwa wancan yarinyar da yake zargi tun da ya soma ganinta. Zuciyarsa ta kasa natsuwa a kanta gabaki ɗaya yarinyar da ya sani a baya mai shige da ita ita ce take faɗo masa, wadda duk daren Allah sautin kukanta da yake masa yawo a kunne ke hana sa bacci. Yarinyar da yake son ganin ta ko da sau ɗaya ne a rayuwarsa ita ce a gefensa. Ƙara kallon ta yana neman abin da yake so ya tabbatar da hakan. Rungume yake da ita a ƙirjinsa yana shafa gashinta zuwa gadon bayanta bayan sun gabatar da sallar nafila da kowane ango da amarya ya dace su yi.
Yadda yake mata tafiyar tsutsa a jikinta yana yawo da harshe a kunnenta yasa ta ji sha'awar ta motsa gadan-gadan, wani abu take ji kamar maganaɗisu a cikin jikinta. Salon soyayyar Kamal daban take, yadda yake wasa da jikinta. Ta banƙaro ƙirji da sauri sautin muryar ƙawarta ya dawo mata a kunne kamar haka: "Kar ki kuskura ki biye masa ko ki nuna masa jin daɗi." Shi kuwa Kamal ganin haka ya sa ya tallafo ta. "Sorry Faradet, kin ji? Na san baki san haka ba, ba zan iya haƙura da ke ba a daren nan, kin ji?" Gyaɗa masa kai ta yi, idonta sun ƙanƙance, ya gama kunna ta, babu abin da ta ƙosa kamar ta ji shi. Haka ya ci gaba da wasannin da ita, tana sauke numfashi sai ta yi masa bariki tamkar kuka take. Shi kuwa minti-minti yakan ce, "Sorry Paradise, a hankali zan miki." Ɗora bakinsa ya yi kan breast ɗinta ya soma sucking, kusan shiɗewa ta yi tana ƙoƙarin kamo su sai kuma ta fasa. Yadda yake ƙoƙarin shigar ta ya sa gabanta ya faɗi don ta cewar tunaninta budurwa ce ita. Shi kuwa duk jikinsa rawa yake, amma ga mamakinsa zuruf ya shige ta, duk da a tsuke take amma babu gargada wajen shigar tata. Ya sa ya soma abin da ya niyya. Tun Zara na daurewa ta soma kukan daɗi. Da soyayyarsa ta kwana cikin zuciyarta, ta kasa haɗa ido da Abdul yau. Haka kawai ta tsinci kanta cikin tsananin ƙaunarsa da ba ta jin za ta iya rabuwa da shi. Komai rintsi, babu abin da zai raba ta da Abdulrahman bawan Allah. Babu abin da zai sa ta tsani masoyinta. Tana jin sonsa da ba za ta iya rayuwa babu shi ba. Tun bayan idar da sallar asubar ta, ta kasa motsawa daga inda take tana kiran wayarsa. A kashe sai ta yi masa message: "Kada ka manta ka yi shirin fara zuwa ofis yau domin yau za ka soma aikinka mijina. I love you." Dawowarsa daga masallaci sallar asuba ya yi daidai da fitowarta daga toilet ɗaure da tawul, jikinta kanta jiƙe da ruwa, gashinta ya kwanta luf a bayanta. Duk taku ɗaya idan ta yi sai mazaunanta sun motsa. Sannan tafiya normal take, ta ƙarasa gaban madubi ta zauna. Shiru yana tunanin yadda abokinsa ke shaida masa tafiyar mace washegarin darenta na farko, sam bai samu Paradise ɗinsa da hakan ba. Ko dai dauriya ce irin tata. Ɗago idonsa yayi suna haɗa ido, ta sunkuyar da kai cike da kunya. Muryarsa a sanye fiye da koyaushe ya ce, "Zara, ki shirya ki yi sallah mana, ya kika zauna?" "To bari in saka kaya." Cike da ladabi ta yi magana, ta miƙe ta ƙarasa jikin wardrobe ta buɗe ta ciro doguwar riga. Duk da irin ko bayan da aka yi Bilkisu ita ce ta faɗo masa duk lokacin da zai shiga Bilkisu da ƙyar yake samun hanyar shigarta. Ko bayan da aka yi mata fyaɗe ya sha wahala sosai kafin ya samu biyan buƙata. Sannan yadda yake jin ta jiƙe sharkaf koyaushe ya bambanta da na Zara. Duk da irin muguntar da yake yi, amma duk lokacin da yake sex da ita babu sha'awa a tattare da shi. Tsabar mugunta ce da tsanarta, amma hakan baya hana sa jin daɗi wanda yake zautar da shi. Zufa ce ta karyo masa duk yadda yake ƙoƙarin kwasar daɗi wanda ya fi na Bili, amma hakan ya gagara. Me yasa Bilkisu za ta bar masa memory ɗinta a zuciyarsa tun ba a kai ko ina ba ya soma tunaninta? Me hakan yake nufi? Tambayar kansa yake yi cike da tuhuma har ta idar da sallah ta yi azkar. Zare hijabinta ta yi ya kai idonsa ƙirjinta wanda suke a tsaitsaye saboda ganyen argun da kumbara fish da ta yi amfani da su. Nan da nan tsigar jikinsa ta tashi, sabuwar sha'awa ta dira masa, ya ware hannunsa ta faɗo ƙirjinsa. Cikin minti 5 ya koma kan aiki, yadda yake murza Zara nishi kawai take. Misalin ƙarfe 10 na safe daga gidan Umma Bilkisu aka kawo kayan breaks mai rai da lafiya. Wanda ta tashi Bilkisu ta ce ta ɗau mota ta kai musu saboda za ta wuce kamfanin da Abdul. "Momi, ina kwana, an tashi lafiya?" Cike da ladabi Bilkisu take gaida Momi. Daidai nan Zara da Kamal suka shigo cikin ankon shadda milk colour da Kamal ya yi musu iri ɗaya. Lafiya shi ma ta gaishe shi. Lafiya lau ya amsa ya ƙarasa gaban TV yana ƙoƙarin kunnawa. Zara, ƙaraso mana, ya kika tsaya nan? Ita kuwa Zara takaicin Bili ta yi yadda ta yi mugun kyau. Ta ɗau kwalliya ta zo da safe gida. Ai ta san za ta da shi ya sa ta yi hakan. Zagayowa ta yi ta bayan kujera ta tsugunna cikin girmamawa ta gaida Momi ta amsa. Miƙewa Bilkisu ta yi, "Momi, zan je kamfani ɗin can ne, akwai abin da zan je gabatarwa tare da wani muke, yana mota yana jira na. Sai na dawo Momi." "Bilkisu, za ki biyo ta nan ne?" Gyaɗa wa Momi kai ta yi, ba ta so ta yi mata musu.
Bayan fitan Bilkisu, Momi ta gabatar musu da abincin da Umma Bilkisu ta aiko da shi. Sosai Kamal ya ji daɗi har yake cewa Momi bayan kwana 2 zai kai Zara gidan ta wuni ta gaishe ta da daddare sai ya je ya ɗauko ta. Bilkisu kuwa sauri-sauri take driving domin kar ƙarya ta shigar wa Momi cewar ana jiranta a mota. Yana zaune yana yar hira da Inna, yana ganin kiranta ya dubi Inna. Bari in je, Bilkisu ta zo, a bi mu da addu'a Allah ya sa mu fara a sa'a. Amin Abdulrahman, a dawo lafiya, a kiyaye, a kiyaye, amana wuya gare ta. To Inna. Yana fitowa ya shiga motar. Kashe masa ido take cike da salon soyayyarsa. Na kasa bacci jiya saboda tunaninka. Me yasa nake hakan oho? Ko dai ka sa ni a sujjada ne? Dariya yaƙi yake yi har suka iso kamfani ɗin. Security ya buɗe musu gate, ya rusuna ya gaida Bilkisu, ta ɗaga masa hannu. Tunda ta yi kwana da mota ma'aikatan kamfani kowa ya saurin ya shige sashen aikinsa. Ana sanar da zuwanta. Taku take ɗaiɗai tamkar ba za ta taka ƙasa ba, cike da taƙama take taku. Riƙe da jakarta yana gefenta suna tafe tare sun karyo kwana wani gayyayo kwana. Ta ce Yusuf, ya Yusuf, ta ce cike da mamaki. Cousin ɗinta yayan Kairi, yayan ƙawar babanta, shi ma ja da baya ya tsaya amma idonsa na kan Abdul da ya sha kwalliya ya kyau. Sosai ya tuna sa lokacin da suka je gidan ya gansa, wato ya maƙale mata saboda dukiya ko? Ya Momi ya Yusuf, ka ce ina gaishe ta, gobe zan zo in duba ta idan mun tashi school. Allah ya sa da gaske kike. Suka yi dariya ya gifta ta gefen Abdul yana musu wani kallo ya wuce. Suna tare da Bila har wajen 12 tana koya masa yadda aikin yake. Sannan ta tara mutanen kamfani ɗin ta gabatar musu da shi a matsayin sabon manaja. Kowa mamaki yake, ciki har da tsofaffi abokan mahaifinta, kowa jinjina lamarin yake. Tare suka baro